Dr. Muhammad Musa Zango, wanda tsohon daraktan sashen lafiya ne a kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC Limited, ya ce ya ga dacewar shiga siyasa ne domin ci gaba da bayar da gudunmawa ga al'umma kamar yadda yake yi a baya. Ya ce kuma ya zaɓi jam'iyyar APC ne bayan duba dukkan tsare-tsare da manufofin jam'iyyu, domin ya ce jam'iyyar APC ce tafi dacewa da buƙatun jama'a. A cewarsa, jam'iyyar ta tara mutane waɗanda suke da kyakkyawar niyya domin samar da ci gaba ga al'umma.
To, abin da yasa na zaɓi APC ba wai da ka yi ba. Na yi bincike, na yi nazari. Duk waɗannan fatin gaba ɗaya sai da na karanta manifesto nasu layi by layi. Kusan ɗaya suke, amma akwai wuraren da na APC ya bambanta. Na gan shi ya ga haɗa komai da komai da ya kamata a ce manifesto tana da shi. Don wannan shine tunaninsu, tunanin yadda suke son Najeriya ta koma. Kuma na ga ya dace da alƙiblata, na ce bari ne ma na bi nan na ba da irin tawa gudunmawar. Da kuma fatan in na shiga zan samu mutane masu kima, masu adalci, masu zurfin tunani, masu son mutanensu da 'yan uwa da Najeriya gaba ɗaya, sai in haɗa gwiwa da su cikin ikon Allah da jagorarsa cimma nasara abin da muke fata Najeriya ta zama fata na.
Dr. Zango ya karɓi katin jam'iyyar APC yau a mazaɓarsa ta Zango, inda al'ummar yankin suka yi kira a gare shi domin ya fito takara ta yadda za su ci gaba da amfana da irin gudunmawar da yake ba su. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana farin cikin su ganin yadda ya shiga siyasa, domin a cewar su za su ci gaba da samun damarmaki masu yawa.
Wannan bayan Allah ya shawara da mu wata siyasa zai yi, muka ce APC, saboda muna ganin ita ce dai Allah ya da rabo, ko bai samu ba zai samu a federal government.
Mune wannan bawan Allah barkar shigowa jam'iyya. Allah ka ba mu nasara, Allah taimake mu, Allah kai mana jagora, Allah mana jagora, Allah ka ba mu nasara. Alhamdulillah.
Allah na mana wannan rana mai albarka da wannan bawan Allah jajirtacce ne kuma mai yi mai son taimakawa na kasa da shi, ba mazaɓar Zango wata ba, tun da kana federal government ba inda baya taimako. To alhamdulillah, mun ji daɗi. Yau Rajil Bere ne, gobe muke sallah, muke rashin nan washe ba saboda zuwansa. Muna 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 kuma muna son ran sauran ma da suka bi wancan tafiya, muna son ran su ta ƙofar mu a buɗe take, kuma in Allah ya yarda mun dinga musu zaizaya kenan gaba ɗaya APC gaba da gaba da izinin Allah.
Abin da nake so na isar ba komai ba ne face wannan bawan Allah da ya shigo jam'iyyar nan tamu, mai fatan alheri, domin mun sani su a wayanda muka yi da su a cikin wannan mazaɓa ta Zango, manya wanda suka taka wani matsayi na siyasa a Najeriya da ma duniya ga baki ɗaya, babu wanda yake da ma'amala da mutane talakawa da masu kuɗin masarauta da sauransu irin Honorable Dr. Muhammad Musa Ali Luku.
Zango mu yanzu muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mu wannan rana ta farin ciki mai alfarma. Yanzu jin mu muke kamar muna Dutsen Arfa, kamar da an biya mana kujerar Maka.
Mu ne mata, mun yi daidai gwargwadon mu, mu rawa ba tun da muke babu wannan zancen ma. Bakin birai bakin fama, duk inda aka ce mu fito muna zuwa. To dan Allah, idan Allah ya kai mu zauren barka barka, a tuna da mata. Ine masa fatan alkhairi, Allah ya kai mu gaci.
Dr. Zango, wanda shine shugaban cibiyar Fatah Zango Foundation, cibiyar da ke aikin bayar da magani, kula da lafiya, samar da ruwan sha da sauran gudunmawa ga al'umma, ya ce shiga harkokin siyasa zai ƙara ba shi dama domin faɗaɗa ayyukan alheri ta yadda al'umma za su ci gaba da amfana. Daga cikin abin da Dr. Zango ya ce zai mayar da hankali a kai, akwai samar da aikin yi, ilimi, lafiya, wanda ɓangarensa ne da ya ƙware sama da shekaru 35 yana aiki a cikinsa. Mutane da dama, maza da mata da ƙungiyoyi ne suka halarci taron. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.